Zama abun kunya jami'ar da take gudana akan ilimi da sunna, a zo kuma a ga yau gashi an zo an shimfiɗa farin kyalle an kewaye ana zikiri a cikin jami'a. A tambaya a ce jami'a ya muka ga ana wannan, ya ce wane ne ya kago shi, biɗa ce a cikin jami'a.
Ka gani.
Kuma takaitar masallatan jami'a akan abin da yake na sunna kaɗai sai ta sa sai suke cewa an bawa 'yan izala. Wato tsayuwa akan sunnar da gudubin ilimi gurin gudanar da addini a jami'a wai shine izala. Ya ne ba izala ba a buɗe wa 'yan biɗa ƙofa?
Ai ba kan zai wato dai.
Ko a ce yau maulidi ake a cikin jami'a.
Malam, abin da nake so na ba wa su yan
Akwai wanda ya ce ma har 'yan shi'a ma ya kamata a ba su dama a jami'a.
Ka gani.
To kaga sai muzahara kuma.
Kaga muzahara. Wato su
Wallahi shi yasa malam zaka ji farkon magana ta na Na ce kwakwalwar dan biɗa da ƙwaƙwalwa akuya ba bambanci ba.
ka ce wallahi. Wallahi tallahi.
Tunaninsu ba irin tunanin mutane suke ba, na dabbobi suke.
Sannan kuma
Don Allah ka saurari wannan magana. Duk wannan kurin da ka je na cewa sunna sunna, a Qur'ani fa ba inda aka ce shi addinin musulunci sunan shi sunna.
Gaskiya.
Ƙarya ce fa kawai, ƙirƙirar sunan ne aka yi. Wani wuri dai a ce sunnatun nabi, ba a taɓa yin wannan magana ba.
Babu.
Duk wannan kalmar da zaka ji an ce ahlus sunna, to ita wannan kalma a ce ahlus sunna babu ita fa a cikin Qur'ani. Allah bai taɓa maganar ta ba. Sunan addinin Allah musulunci, sunan manzon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan littafin da aka aiko sunan shi Qur'ani. Iyakan maganar nan kenan, fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Allah, Annabi, Qur'ani shine musulunci kawai.
Gaskiya ne.
Amma duk wannan kalmar da zaka ga sun cika baki suna bayani suna ahlus sunna akan sunna, kalmar ahlus sunna wala babu ita cikin Qur'ani sam sam.
Ba ta.
Har sahabbai suka yi suka kare, manzo Allah ya kare rayuwar shi. Zan tambaye ka, kai ka taba ji ka ce masa sahabbai sunan sa ahlus sunna? Suna ne ba aka ƙirƙira.
Haka ne.
Kuma shi kafirci shi kuma wanda in ba musulmi bane baka yadda ba sunanka kafiri ko? To shi yanzu shine suka raɗa ma suna abun biɗa. Ita ma wannan kalmar biɗa ba inda aka ce wanda ya laifi kaza suna abun biɗa. Kawai sun canza ma sunan musulunci suna, shi ma laifin sun canza mai suna, sun ce biɗa. Da haka yanzu da an ce ma dan biɗa ma sai ka riƙa ganin amma wani mugun illa. Ba inda Allah ya wannan maganar.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu da sun ce dan biɗa suna nufin sun cire ka a cikin addinin musulunci, sun cire ka daga cikin mutanen kirki, sun jefa ka layin kafirai. To wannan yana nuna iyayenmu yan ɗariƙa so suke su yi masu ritaya kwata-kwata. Shi yasa tun da kuka bari suka kame jami'a, to yanzu an riga an warka, an gane duk wani wuri da aka ga suna da wani foundation ta hanyar karantarwa za a miƙe a jawo hankali. Su iyayenmu yan ɗariƙa abinda suka iya dattawa ne, haƙuri suka sani da kwantar da kai, da an yi magana kawai sai dai su yi hawaye.
Gaskiya ne.
A zage su, a ci musu mutunci, a zo garin su a yi wa'azi, a yi masu abin da aka ga dama tun lokacin da wannan ƙungiyar ta shigo. To yanzu haƙƙin da ke kan matasa shine su tashi tsaye da karatu da shiga jami'o'i suna makaranta da kuma jajircewa wajen faɗar gaskiya, da kuma duk abin da za a yi a bi doka ta gwamnati, kar a yadda a yi wani abu na hatsaniya dama ba ku yi wannan sunan ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don haka duk mutumin da ya zama haƙurin shi ya yi yawa, to za a take shi ne a daina jin labarin shi. Ba a ce kakkai haƙuri ba, amma ka yi haƙuri irin wanda ba zai sa ka koma kuma koma baya ba.
Na cutarwa.
Kakka bari ka cutar da kanka. Yanzu zan tambaye ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin da kora ta kai bango ya zama an zo ana yaƙa su, Allah bai ba su dama ya ce kuma da martani ba?
Kwarai ko.
To da haka yanzu hanyoyin duk da ake bi na doka a kwato inci, sai a bi wannan hanyoyi. Ba waɗanda bamu da su a ƙasar nan. Kawai abin da su 'yan ɗariƙa ba su da shi shige-shige.
Gaskiya ne.
Amma ba irin manyan mutane da ba su da su.
Kwarai ko.
Amma irin shige-shigen nan kutsa-kutsa ke ba su da. Don haka yanzu abin da ke akwai, duk wani abu da ake nema a hukumance a tsara a bi ta hanyar doka, ya zama kuna da damar da cikin jami'a za ku buɗe masallaci ku. Kuma yanzu wannan masallacin cikin biyu ne. Ai ana ganin warewa bata dace a yi wani ba ko? To a bada dama a yi wazifa. Shikenan.
Kwarai ko.
Kar a ware din, amma kuma a bada dama a yi wazifa. Wannan shine. Tunda duk ciki ba wanda zai ce nan gidan gadon su ne.
Babu.
Ba abu bane na gwamnati. To gwamnati ta kowa ce. Shin cikin jami'an nan gabaki ɗaya duk wanda ka gani bai da ƙuri'a?
Yana da ita.
Baban shi da ya aiko shi makaranta bai da ƙuri'a?
Yana da ita.
To ya kai dalilin kai ɗan ƙasa ne kana da ƙuri'a sai ya zama kana da dama, amma wannan shi ma ɗan ƙasa ne ya jefa ƙuri'a da shi aka yi zaɓe, amma kuma shi bai da dama.
Gaskiya ne.
An taɓa yin haka?
Saboda ka wannan abin dole da saken. Yan uwa yan ɗariƙa, dole kowa ya tashi tsaye ya iya abin da yake iya yi na wayar da kan al'umma.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Mu aje wannan.
Na'am.
Allah bismillah.
To.
Mai tambaya ta farko me yake cewa?
Malami mai